Mutumin da ya ce manzo Allah bai san gaibu ba, yayi shiru, bai yi bayani ba, ya ridda. Domin Allah yana gaya masa, yana ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka, zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka. Kai kace bai sani ba, bai sani ba kenan. A'a, gaibu hawa biyar ne a cikin Alqur'ani suke, hawa biyar ne. Na farko, ba wanda ya san gaibun da Allah yake nufi sai shi, shi kadai, na huwiyarsa. Ha, menene malamai? In daina nawa ne, ku yi naku.
Da ku ake magana, da ku ake magana.
Allah yana ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Sama da ƙasa ba wanda ya san wannan gaibin sai Allah shi kadai. Shi ne na kunhul haqqi, na huwiyatu zati, ba wanda ya je kusa da shi ma balle ya san wurin. Na biyu, Annabi Muhammadu ne kadai ya san wani gaibun da dukkan halitta ba ta sani ba. Yana zuwa a cikin suratu Ali Imrana. Ubangiji yana cewa wa ma kana Allahu liyudliakum alal ghaibi walakin la yajtabi min rusuli man yasha fa aminu billahi wa rusuli. Allah ba zai sanar da ku gaibinsa ba, amma zai zaɓi wani cikin manzanninsa ya sanar da shi. Ko manzanni dukkan su zaɓaɓɓu ne. Allah ya tsafi min mala'ikati rusulan wa minan nasi. In an ce za a sake zaɓe, kai a ganin ka wa aka zaɓa kenan? Annabi Muhammadu, mai cewa li waqtun ma Allah la yasi'uni fi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ina da wani lokaci tsakanina da Allah, ba wanda ya san abin da muke ciki, komi isan manzo don manzanci, komi isan mala'ika don kusanci. Ina a bari karasa. Biyu kenan, na Allah shi kadai, na Annabi Muhammadu shi kadai. Akwai gaibun da ya hada annabawa gaba ɗaya cikin suratul Jinn, yake cewa alimul gaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadi min rasulin.